Uwata mai tarin albarka, akwai wasu ababe mana a cikin samari ko kuma maza, za ki samu maza kala uku ne. To idan Allah ya sa kin tsinci kanki da wanda kike so ya zamana yana ɗaya daga ciki, ko kuma Allah ya bashi wannan abun, to za ki iya gyara shi ne ta hanyar ababe guda uku. Abu na farko, siffofi ne wanda suke guda uku kuma maganinsu abubuwa guda uku ne. Na farko, za ki samu wani namijin wanda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi sa ne wanda zai nuna miki so da ƙauna tsakani da Allah kuma da gaske. Na biyu, akwai wanda shi ba zai nuna miki so da ƙauna ba a zahiri, amma a cikin zuciyarsa yana son kina ƙaunar ki. Na uku shine wanda zai nuna miki yana son ki, yana ƙaunar ki a zahiri, amma ba za ki fahimci haka ba sai lokacin da kika aure shi, a lokacin nan zai gana miki baƙar azaba. To idan ya zama na kin tsinci kanki a cikin waɗannan ababe guda uku, ma'ana kin tsinci kanki wanda kike so ya zamanto ya siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan ababe, to babu abin da yake maganin waɗannan ababe sai ababe guda uku. Na farko shine ki nuna masa so da ƙauna dan Allah, dan Allah da gaske, kuma ya fahimci cewa kina son sa da ƙauna. Idan ya zama yana da siffa ta farko na cewa yana son ki dan Allah kuma da gaske yake, to sai ma abin ya ƙaru ba wai ya ragu ba. Abu na biyu shine ki nuna masa kulawa. Idan kika nuna masa kulawa, to idan ya zamana shi mai ɓoyewa ne akan ya nuna miki wannan so da ƙauna, amma yana son ki a cikin zuciya, ba zai fito a zahiri ya faɗa miki ba, to wannan kulawar da zaki nuna masa shi zai sa ya bayyana miki wannan abun a kowane lokaci. Abu na uku shine ihsani, bi ma'ana kyautatawa. Ki ringa kyautata masa ta hanyar yi masa wasu ababe wanda suke na kyautatawa, ta hanyar yi masa kyauta ta wani abu wanda ba zai taɓa tsammanin za ki masa wannan kyautar ba. To idan ya zamana shi yana daga cikin wannan namijin na uku wanda shi zai nuna miki so da ƙauna a zahiri da ƙarya, wanda sai ki aure shi kuma za ki ga ba haka ba, to wannan kyautatawar da kika masa, ma'ana kika yi masa wani ihsani, kike masa kyauta wadda take ta musamman, kyauta wadda za ta sa ya ji a zuciyarsa cewa kin kyautata masa, to wannan abin zai sa ya zama da wannan siffar da wannan manuwar tashi ta banza zai zamanto ya guje ta, kin dawo da shi daidai. Kenan wannan shine mazaje guda uku, kuma babu mai yin maganin su shine wannan ababen guda uku da zana miki. Don haka idan kika tsinci kanki da saurayi ko kuma wannan mijin naki ya kasance yana ɗaya daga cikin wannan siffa, to waɗannan ababe guda uku sai zai daidaita miki wannan siffofin nasa, sai zama na komi ya zamanto daidai. Wannan shine insha Allah ta'ala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.